Jiya Alhamis, 9 ga watan Nuwamba shekara ta 2023, gwamnatin jihar Zamfara ta rantsar da sabbin kantomomi na ƙananan hukumomi 14 da muke da su a jihar Zamfara. Wanda tabbas wannan alama ce ta gwamnatin jihar Zamfara ta yi shiri na ganin cewa gwamnatin ta fara bunƙasa da kuma faɗaɗa al'amura ta ƙarƙashin kantomomi da ke riƙon ƙananan hukumomi. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, a wajen taron ya buƙaci ɗaukacin kantomomin akan su mai da hankali wajen ganin cewa gwamnatin jam'iyyar PDP kuma gwamnatinsa ta zama abin alfahari kuma abin sha'awa ga ɗaukacin al'ummomi da ke jihar ta Zamfara. Domin kuwa ya bayyana wa kantomomin irin gudunmawa da kuma shirin da yake so su yi domin ganin cewa gwamnatin jam'iyyar PDP a jihar ta ba da misali na ƙwarai kuma ta kasance abin kwatance ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Ya kuma yi kira na musamman ga ɗaukacin kantomomin akan su mai da hankalinsu wajen ganin cewa an tsaftace jihar Zamfara domin yaƙi da cin hanci da ɗaukacin dukkanin abubuwan sata da kuma cutar da al'umma. Inda kuma ya nemi waɗannan kantomomi akan su ƙara jaddada gudunmawarsu wajen ganin cewa al'umma da suka ba su amana sun samu sauke nauyi da kuma haƙƙin al'umma da ke kansu. Wanda bisani kantomomin an gabatar musu da takardun shaidar zama kantomomi kuma sun yi godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Zamfara. Da wannan muke taya mai girma kantoman ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara, Honorable Lukman Jafar Talatan Mafara. Muna fatan Allah ya tabbatar da alkhairi kuma Allah ya musu jagoranci baki ɗaya.